Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na uku. Baka ai sai lalura, ki haƙuri, ina da matata da zan aura. Please, ki ƙyale ni, an taɓa so dole? Ya ja tsaki ya kashe wayar ƙaryar. Asma'u ji ta yi kamar ta mutu saboda baƙin ciki, kamar ta shaƙe ‘'yan mahi haka take ji a ranta. Wani kalar wawan tsaki ta ja ta yi cikin gidan kamar za ta tashi sama. Tana ji kamar ta kashe kanta, me ma ya kai ta kula shi ne? Ita wallahi yau sai ta yi brush. Washe gari, mama ce ta shigo ta iske Asma'u kwance akan gadonsu tana duba wayarta. Tashi na aike ki gidan Hajiya Abu. Abu ƙawar mamar su Asma'u ce. Asma'u ta ce, "Mama, gidan akwai nisa, amma kawo saƙon." Mama ta ɗauko abu a leda da yawa ta ce, "Gashi, kar ki buɗe kuma." Asma'u ta miƙe tare da saka hijab har ƙasa mai hannu. Ta karɓi ledar, ta yi wa mama sallama ta fita bayan ta karɓi kuɗin Napep. Ta shiga Napep suka tafi har zuwa gidan Hajiya Abu. Tana shiga ta hango motar Mahi. A can gida kuwa, mama ce take ta faɗa da Salihu almajirinsu. A ce har yanzu bai zo ba? Na fara gajiya da halin Salihu wallahi. Idan ya san ba zai iya ba na nemi wani, haba. A ce kullum ɗan aiken da ake maka ma ba za ka dinga zuwa da wuri ba? Kullum sai na nemi ɗan saƙo? Iye? To don me aka nemo ka? Sai aukin zuwa amsar abinci, amma ɗan aikin da aikin da bai kai ya kawo bai gagara? Ga niƙar nan, ina so a kai min amma babu ɗan aiki. Yau ba zan bashi abinci ba wallahi. Ke Suhaila, ta so ki miƙa wa Iliya ‘'yar alkamar nan ya niƙa ki dawo da ita. Wancan garin ba isa ta za ta yi ba, domin baban ku larurar nan tasa baya cin kowanne abinci. Abban su Suhaila yana fama da ciwon suga, ba kowanne abinci yake ci ba. To mama, ta amsa ta taso ta zo ta ɗauka ta fita jikinta sanye da zumbulelen hijab ɗinta mai hannu, milikolo har ƙasa. Kasancewar an fara yi mata gyaran jiki tuntuni. To mama, sai na dawo. A dawo lafiya, kar ki tsaya don Allah, na san abban ku ba jimawa yana hanya. Kar ya zo ya ta cigiyar ku, ga Asma'u ita ma shiru. To mama, ta amsa ta fice. Shagon Iliya mai niƙa, ta samu ‘'yan mata da ɗan dama kowace tana harkar gabanta. Masu kawo garin siyarwa suna ta ɗaukar niƙansu, da masu kawo garin ci na gida, duk wanda aka gama wa zai ɗauka ya yi nasa wuri. Suhaila ta yi sallama cikin sanyin murya, aka amsa ta. Ta ce, "Niƙa na kawo, don Allah zan samu yanzu?" Iliya ya ce, "Eh hajiya, miƙo na gama ɗan kaɗan ne ba yawa, bari in gama wannan sai na miki." Ya amsa ta sami wuri gefe kaɗan ta zauna, tana jiran a gama mata niƙan nata. Tana kallon 'yan mata masu sana'ar gari suna ta hada-hadarsu. Ana gamawa da ke tana hangen cikin injin ɗin don ta ɗau niƙar. Ta sa hannu a cikin aljihun doguwar rigarta, ta ɗauko kuɗinsa don ta bashi. Ɗaga hannun da za ta yi sai ji kawai aka yi Iliya ya ɗau salati. Yana ihun a kawo ɗauki, inji ya laulaye 'yar mutane. Faɗi yake, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo jama'a!" Ai da gudu matasan da ke waje suka yi cikin injin da mugun gudu. Suka yi suka yi su kashe inji, abu ya citira. Wani mai zafin nama ne ya ruga a guje wurin transformer da ke injin ɗin. Bai da nisa da transformer ɗin. Ya yi jihadin shiga ya zare duka fuse ɗin layukan wutar duka, dan bai tsaya tantance na layin da injin ɗin yake ba. Ko da aka samu aka ciro Suhaila, babu ko ɗigon numfashi a jikinta. Wata budurwa ce ta sa hannu a jikin Suhaila ta ciro wayarta. Aka sa hannunta aka cire thumbprint ɗin wayar. Aka dinga duba nambobin 'yan uwanta domin a kira. A nan aka ci karo da wata namba da ta sanya wa suna My Lovely Mom. Aka yi dialing na nambar. Ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, "Suhaila, kina ina? Kina dai lafiya ko kin kusa dawowa ne?" Duka a jere ta yau tambayar. Wannan budurwar ta ce, "Assalamu alaikum." Mama ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Cike da ƙarfin hali ta amsa tare da tambayar wace ce, dan ta ji ba muryar Suhaila ba ce. Yarinyar ta ce, "Mama, mai wannan wayar tana nan injin Iliya mai niƙa. Wallahi ta haɗu da tsautsayin inji ya riƙe hijab ɗinta. Yanzu haka ga munan za mu kai ta General Hospital. Dan Allah ki kwantar da hankalinki ki taho mu haɗu a can." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Garin yaya ta shiga inji, wayyo Allah, inna lillahi. Kalmar da mama take furtawa kenan cikin ɗaga murya, tana zagaye cikin gidan. Tana cikin wannan yanayin sai ga abbansu ya shigo. Ai tana ganin sa ta yi kansa a ruɗe, tana faɗin, "Abbansu Suhaila, inji, asibiti, wayyo Allah na, ka kai ni in ga ‘'yata, inna lillahi, sai da na ce su daina shiga cikin inji, Suhaila ta, wayyo Allah na." Shi Abba duk ya ruɗe don bai gane abin da take nufi ba. Wata Suhaila ce, wani inji kuma wani asibiti? Duk wannan ansar bai da su.
Kuma mama ta ƙi nutsuwa balle ya tambaye ta abin da take nufi. Kawai sai ya fara biya mata kalmar shahada. Tun yana yi shi kaɗai har ta kama suna yi tare. Sai can ta fashe masa da wani irin rikitaccen kuka ta faɗa jikinsa. Ana haka sai ga Asma'u da ya Usman ya ganta a hanya za ta shiga nafe, sai ya ɗauko ta. A rikice suka yi kan iyayensu suna tambayar abin da ke faruwa. Amma shiru, ba mai bakin magana bare su sami amsa. Mama ce can ta rage ƙarfin kukanta ta ce, "Suhaila ta asibiti inji." Sai ta ƙara fashewa da kuka. Asma'u ta ruɗe ganin irin kukan da mama ke yi, sai ta hau taya ta. Abba ne ya daka musu tsawa ya ce, "Kuma na shiru don Allah, wai ke ba za ki faɗa min abin da ke faruwa ba? Wai ina Suhaila take ne?" Mama jiki na ɓari ta nuna wayarta. Sai a sannan ya Usman ya ɗau wayar, yana buɗewa ya shiga dialing call. Ya ga sunan Suhaila ita ce last call ɗinta. Ya yi dialing number ɗin, ringing ɗaya aka ɗauka aka yi sallama. Ya amsa ya ce, "Ina mai wayar dan Allah?" Ɗan jim aka yi, ga hayaniya yana ji sosai. Sai can aka ce, "Ga munan asibiti, sun ƙi taɓa ta, wai ba abin da za su iya mata. A je Mina kawai, su za su duba ta." Gabansa ya faɗi ya ce, "Dan Allah, me ke faruwa ne da ita mai wayar?" Sai da aka yi ɗan shiru, sannan aka sanar mai abin da ke faruwa da kuma asibitin da suke. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shi ne kawai abin da yake nanatawa. Ai mama na jin haka ta ƙara kecewa da kuka. Ta ce, "Ta mutu ko?" Ya ce, "Mama, ku tashi mu tafi mu ga abin da yake faruwa." Abba ne ya yi ƙarfin halin faɗin, "Usman, wai me ke faruwa ne?" Ya Usman ya ce, "Abba, mu je can asibitin su mana bayani, sai mu ji ko me ke faruwa." Gaba ɗayansu suka shiga motar Usman, aka rufe gidan suka tafi asibitin. Ko da suka iso asibitin, tare suka iso da ya Abubakar, dan shi yana kusa da asibitin ko da ya Usman ya kira shi. Wuri ɗaya suka yi fakin motarsu, a tare suka fito. Direct ɗakin 'yan hatsari suka nufa, suka samu cincirindon 'yan unguwarsu na wurin Iliya mai injin. Shi ko Iliya idonsa har ya tasa kamar ba namiji ba, tsabar tashin hankalin da ya shiga. Gashi sai faɗa ake yi tsakanin matasan da nurse ɗin, wai ba za su taɓa Suhaila ba, su wuce Minna kawai. Ga Suhaila kwance akan tiles ɗin wurin, kanta akan cinyar wannan budurwar da ta kira su mama. Ai da wani irin gudu mama ta yi kan ‘yarta, tana ihun kiran sunanta. "Suhaila, ki tashi dan Allah, ki rufa min asiri, kar ki tafi ki bar ni, yau auren ki saura kwana 3. Suhaila, please, ki buɗe idanunki." Ta kai ƙarshen maganar da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ya Usman da ya Abubakar ne suka yi saurin tare Abba da ke shirin faɗuwa, sakamakon tozali da ya yi da ‘yarsa kwance kamar gawa, wacce ke shirin zama amarya nan da kwana 3. Ya Usman ne da yake ya fi kowa zafi duk gidansu Suhaila, ya yi kan wani nurse namiji ya kai masa wani wawan naushi a fuska, ya sake kai masa wani a baki. Nan take bakin ya fashe, jini ya wanke gaban farar rigar nurse ɗin. Ya ce, "Dama abin da kuke aikatawa marasa lafiyar mu kenan? Kun ɗauka ita ɗin marar gata ce? A tunaninku idan mu ‘yan uwanta za mu kawo ta za mu zo government hospital ne, inda ba su san darajar ɗan adam da talaka ba? An ajiye ku ku yi wa talakawa hidima, amma a maimakon haka ɗaukar ransu kuke yi ta hanyar sakacinku. To wallahi idan wani abu ya samu ƙanwata sai na yi shari'a da ku duka nurse ɗin da ke wurin nan." Ya hau bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ya ce, "Na yi marking faces ɗinku all and mark my words, idan wani mummunar abu ya samu ƙanwata akan sakacinku, wallahi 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 sai na yi sanadin takardar aikinku dukkanku, banzaye wanda ba su san darajar ɗan adam ba." Ihun da ya ji a bayansa ne ya sa ya jiyo da sauri. Mama ce da Asma'u suka zube a tare, babu numfashi. Da sauri ya dawo kansu. Ga ya Abubakar riƙe da Abba da ya suman zaune, baya gane komai, baya jin me ake faɗa, yayi nisa. Gashi a zaune a ƙasa idonsa biyu, amma baya magana baya kuka, shi dai gashi nan dai kamar wani status. Da sauri aka yi kansu duka uku. Ya Abubakar ne ya je wani wanda ya samo wata nurse Bahaushiya, ta kai shi ofis ɗin wani likitan Inyamuri. Ya mashi bayani patients gare sa kusan su huɗu. Sai ga likitan da sauri da wasu nurse mata Hausawa sun zo da gadajen ɗaukar marasa lafiya. Aka kwashi su mama da Suhaila, wacce take kwance ko da rai ko babu rai Allah masani. Emergency room aka shiga da su dukkansu. Likitan ya kira wasu likitocin har su uku a waya. Suka baro wards ɗinsu suka zo nan domin taimaka masa. Kowane likita da wanda yake dubawa. Suhaila kuwa ko da aka fara duba ta jikinta babu ɗigon jini ko kaɗan. Duka binciken da aka yi, an gano mummunar buguwar da injin ɗin ya mata a kai ya sa ta samu internal damage a brain ɗinta, wanda ana sa ran ko da ta yi rai, to fa za ta iya farkawa da ciwon taɓin hankali. Sai kuma wuyanta da injin ɗin ya shaƙe mata hijab ya yanke mata jijiyoyin wuyan, wanda sai a sannan aka ga shaidar da wuyan ya yi kamar an yanka ta da wuƙa. A taƙaice dai Suhaila ta jima da rasuwa, sai dai mu ce Allah ya ji kan Suhaila da rahama ya kyauta ƙarshen mu mu kuma. Mama kuwa ita kuma an samu an ceto numfashinta, sai dai bata um bata um, sai dai ta bi mutum da kallo. Asma'u kuwa gaba ɗaya an kasa nemo numfashinta.
Sai an yi kamar za ta yi numfashi, sai kuma numfashin ya yi ƙasa. Sai da aka haɗa mata da wannan abin na zuƙo bugun zuciyar mutum, mai kamar dutsen guga ɗin nan da yake kamar shocking. Sai da aka manna mata sau uku, kafin aka samu numfashinta ya dawo. Amma duk da haka sai da aka sa mata abin zuƙar numfashi. Amma still bata san inda kanta yake ba, an dai samu an daidaita numfashin nata. Mama kuwa ta farka amma ba magana, sai hawaye kawai. Abba ma sai da ya Abubakar ya ce likita ya duba shi, don tun ɗazun nan sai dai a riƙe masa hannu a yi tafiya, amma baya magana shi ma. Ya Usman ne ya kira sauran ƙannensa mata da ke gidan aurensu, ya faɗa musu halin da ake ciki da gidansu ‘'yan Mahi. Aiko kafin ka ce mai asibiti ta cika da ‘yan uwansu da ‘yan gidansu ‘yan Mahi, har da su Hajiya Yaya. Inna ta kuwa tun da ta zo take rusa masu kukan ita ina jikokinta, ina su Hailatu, wayyo ita amaryar kwana 3, ina su Hailatunta, wai ma ba akwai almajiri ba, waye aiki amarya su Hailatu inji, gashi na an je an kashe mata jikarta. Kukan abin dariya abin tausayi. Abba dai kam sai da likita ya kwantar da shi ya sa mashi ruwa da alluran bacci, ko za a samu shock ɗin ya shiga ya sake shi. ‘Yan Mahi kuwa, ko da suka iso asibitin a rikice suka iso emergency ward ɗin. A lokacin ne kuma aka fito da su mama da gawar Suhaila an rufe ta har kanta. Ya dai ga mama idon ta biyu amma hawaye take, kuma ya ga Asma'u jone da oxygen. An yi wani ɗaki da su, to wace ce wancan a rufe? Da sauri ya ɗauke kansa akan gawar da ke rufe da zanin asibiti, ya mai da hankalinsa kan ya Usman. Ya ce, "Yaya, ina Suhaila take ne? Na ga su mama, to ita tana ina?" Likitan da ya fito yanzu ne ya ce, "Ko ne ‘yan uwan waɗancan marasa lafiyan ko?" Da sauri suka amsa. ‘Yan Mahi ya ce, "Eh likita, ina matata Suhaila? Ban ga kun fito da ita ba, tana ina?" Yana faɗa ya leƙa bayan likitan. Cike da tausayin su likita ya musu bayanin abin da binciken su ya nuna musu. Ya ce, "Sai haƙuri, ta cika tun kafin ma a kawo ta nan." ‘Yan Mahi ne ya cakumi wuyar likitan. Ya ce, "Me wani cikawa? Wace ce ta cikan? Matar ta wace ta cika? Me ta cika? Na ce me ta cika?" Ya faɗa da wani irin ihu wanda ya kawo attention ɗin jama'ar da yawa. "Me ta cika? Na ce me ta cika?" Ya faɗa da wani irin ihu wanda ya janyo attention ɗin jama'ar da ke wurin. "Yau saura kwana 3 a ɗaura mana aure, zaka wani ce min ta cika? Kai ka kashe ta?" Ya ƙara faɗa yana sake riƙe wayar likitan. Su ya Usman da Abubakar kuwa da ƙyar suka amshi likitan a hannun ‘yan Mahi, wanda lokaci ɗaya ya zare musu sai ihu yake yana tada jijiyoyin wuya. Mai inji kuwa ya ci kuka har ya gode Allah. Sauran samarin da suka kawo Suhaila ma duk jikinsu ya yi sanyi. Ita ma wannan budurwar da ta kira su mama, ita ma kuka take. Ta matso kusa da ya Abubakar don ta ga ya ɗan fi sauƙi. Ta ce, "Bawan Allah, ga wayarta." Ya ansa ya musu godiya. Zuwa yanzu ‘yan Mahi ya nutsu ya yi ƙuri yana kallon gawar Suhaila, wanda likitan nan ya buɗe fuskarta zuwa ƙirjinta. Ya ce, "Kai haƙuri mister, she is already gone." Lokacin ƙarfe 7 na maraice har ta wuce. ‘Yan Mahi ya matsa kusa da gawar ya kai hannu kamar wawa ya taɓa fuskar Suhaila kaɗan. Sai kuma ya janye hannunsa ya ƙara kai hannu ya taɓa kumatun da kyau. Ya ji wani irin sanyi da bai taɓa sanin jikin ɗan adam na yinsa ba. Ai da wani irin sauri ya ja baya, ya ce, "No!" Sai kuma ya dawo ya riƙe gadon, jikinsa ya ɗauki wani irin masifaffen rawa. Ya ce, "Suhai, Suhai, cutie, please wake up, okay?" Ya faɗa cikin sanyin murya sosai kamar ba shi ya gama ihu ba yanzu. Ya ce, "Ba na ce miki ina jin wata irin kewa ba, kamar zan rasa wani mai muhimmanci a cikin rayuwata ba? Please kar ya kasance ke ce, kin ji? Ki tashi dan Allah, please cutie. Suhai, tashi kin ji? Please quiet, the play is over. Ba na son irin wannan wasan, kin ji? Yau nake son nuna miki hoton gidanki, ke kaɗai, daga ke sai yaran da zaki haifa min. Tashi ma ki ga." Ya faɗa yana ciro wayar jikinsa. Duk wata irin karkarwa yake. Yana ɗauko wayar ta suɓuce ta faɗi, ya ƙara ɗaukowa ta ƙara faɗuwa. Mamansa ce ta matso cikin kuka ta riƙe hannunsa, don ko su ya Abubakar da Usman kuka suke. Yanzu tausayin abin da Mahi yake yi ya sa su kuka. Shi da zai aure ta yake haka, ina ga ‘yan uwanta da iyayenta. Mamansa ce ta ce, "Mahi, stop all this foolishness. Kai fa musulmi ne, ka yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Please, ka daina abu kamar zararre, Suhaila is no more. Allah ya ɗauki abinsa." Kallonta yake kamar mai son gane ma'anar abin da take cewa. Ta ƙara cewa, "Mahison, listen to me." Ta faɗa tana tapping kumatunsa. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Say it, repeat it after me." Tana ta nanatawa. Yana kallon bakinta har Allah ya bashi iko shi ma ya kama. Suna ta yi tare. Sai can ya faɗa jikinta ya saki wata ajiyar zuciya. Ya yi luf, ta rungume shi tana shafa kansa. Kuka take sosai ita ma. Saboda Suhaila is such a sweet soul, tana da shiga rai da faran-faran da mutane. Mutane da yawa sun tausaya wa wannan family ɗin, domin da gani suna son wannan matacciyar sosai. Jin shiru ya yawa Mahi bai ɗago ba, Sai ta duba ta gani lafiya, ashe ya yi pass out. Nan da nan shi ma aka bashi gado. Wannan ahali biyu mutuwar ba ƙaramin jijjiga su ta yi ba. Sun yi rashin da ba za su iya mantawa da shi ba. Dangin Mahi suna son Suhaila matuƙa domin tana da shiga rai sosai. Bayan kwana 7, yau ne aka yi sadakar bakwai na Suhaila, kuma a yau ne Asma'u ta farka daga doguwar sumar da ta yi. Ko da likitoci suka duba ta, bayan gwaje-gwajen da suka dace an mata, aka ba su sallama suka yi gida. Asma'u ba mm ba mm. Zuwa yanzu mama ta ɗauki dangana ta daina kuka, amma ta rage yawan magana, daga amsa gaisuwa sai jan tasbaha. Abba kuwa tun da ya farka ya sa wa ran shi dangana da juriya, ganin shi ne fa uba kuma jigon gidansa. Idan shi ya kasa daure mutuwar Suhaila, yaya iyalan shi za su ɗauki abin? Sai fa idan ya nuna jarumta da yadda da ƙaddara kafin iyalansa su yi koyi da shi. Bayan haka kuma jama'a da dama suna ta ƙarfafa mai gwiwa wurin ganin ya amshi ƙaddararsa hannu bibbiyu. A gefe ɗaya kuma Alhaji Mu'az Don, mahaifin 'yan Mahi, yana tare da shi ko da yaushe duk tsawon kwanakin shi da iyalansa. In suka zo sai maraice suke wucewa. Da aka yi uku ne ma amaryarsa take tsayawa a gidan ita da yara. A ɓangaren 'yan Mahi kuwa yana tare da abokinsa Abdulsalam, tare suke amsar gaisuwa, su ma tun asuba in suka zo sai bayan magariba suke tafiya gida. 'Yan Mahi ya ɗau dangana shi ma, bayan da ya shafe kwana 3 cur a asibiti yana jinya. Baya magana, gaisuwar ma idan an masa sai dai Abdulsalam ya amsa, shi ko ba mm ba mm. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.